A baya-bayan nan ne anka kammala wani taron ƙarawa malumma masu da'awa a Ghana ilimi ta fannin kimiyya domin inganta da'awarsu ta yau da kullum. Malumman da sun ka kammala jami'o'i da ma thanawi a ƙasashe daban-daban, ciki har da na ƙasar Saudiyya, su fiye da 100 ne sun ka amfana da wannan ƙarin ilimi na tsawon wuni 5. To sai dai yayin biki na yaye malumman da anka gudanar a birnin Kumasi na ƙasar Ghana, Dr. Abbas Shamsuddin Ibrahim, ɗaya daga cikin manyan jami'ai masu wakiltar Saudiyya a Ghana, ya nuna musabbabin hassasa wannan kwas.
Musabbabin wanga daura, kamar da muka sani, ilimi kowane lokaci yana bukatan mutum ka ringa bibiya ilimi, ka ringa munakashan ilimi, wa bi khasa munakashan da ke afkuwa tsakanin malumma da kansu. Ilimi kuma abu ne da ke son zazafa kowane lokaci. Babu shakka an hassasi wanga workshop a cikin muhimmin abu, shine ainihin usuluddin, asalin addini wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi shekaru 13 yana da'awa a kansa, shine la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu shakka musulmai suna bukatan irin wanga ilimi, wa bi khassa malumma, saboda su iya su isar da wannan abu zuwa ga ainihin musulmai baki ɗaya. Ina gani wanga nauyi na da'awa zuwa ga Allah Ubangijin talikai, kasan Saudiya ta ɗauki nauyin wannan. Akwai malumma da kasan Saudiya ta ɗauke su suna wanga da'awa, suna isar da kalimatu la ilaha illallah, suna ainihin fama yanda musulmai su fahimci musulunci, su ainihin karɓi ainihin aƙida mai kyau, shine aqida ta ahli sunna wal jama'a. Akan wannan musabbabi, Wizarar Shu'un al-Islamiyya wa Da'wat wal Irshad daga cikin ainihin kasan Saudiya, wanda a karkashinsa akwai attaché office na da'awa a cikin Abuja, kasan Najeriya, suna su ce kulawa da ainihin malumman da suke aiki ƙarƙashin wannan Ministry of Islamic Affairs, su suka nazzama wanga workshop.
Taron ya samu halartar jama'a da dama, ciki har da sarakuna da dattawa, gaggan malumman da'awa da dai sauransu. Wasu malumman da sun ka amfana sun yi tsokaci.
Godewa Allah da dai Allah ya sa muka yi wannan karatu. Lallai wannan karatu an nuna mana yadda za mu iya mu samu aƙida mai kyau, sannan kuma da yadda za mu kira mutane da tsari da kuma kwanciyar hankali ba da rigima ba. Kuma gaskiya haƙiƙa mun fahimci akwai wasu abubuwa a jiya duka ya kamata yanzu a san yadda za a yi a gyara su ƙwarai da gaske. Mun koyi wannan wurin wa'annan malumma ƙwarai da gaske.
Allah mun samu amfani, malamin da ya bako da ya zo, tare da cewa muna cikin wannan fili na gwagwarmaya, gaskiya ya karantar da mu ɓangare ta hanyar akida da kuma yadda ake mu'amala da mutane da yadda za a fuskanci mutane da zance da al'amuran da ke da muhimmanci ya kamata a gyara, wanda yake in ka gyara shi ababa da yawa na gyaruwa bayan shi. Saboda shi mun samu amfani da yawa.
Kasar Saudiyya ta shafe shekaru masu tsawon gaske tana ɗaukan ɗawainiyan kira ga addinin Islama tare da riƙe tauhidi, abin da ya haifar da natija mai kyau musamman a yankin yammacin Afirka. Fatar al'umma shine da Allah ya kare ƙasar domin ta ci gaba da aiwatar da wannan abin alkhairi.